ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa, muna yi wa junanmu munna da godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala na samun kanmu a cikin wannan ni'ima mai girma ta wannan tafiya mai albarka. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu ba wai don kuɗinmu ba, ba don dabaranmu ba, ba don dukiyarmu ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya hore mana wannan dama wadda da yawa daga cikin mutane suna da wadata amma ba su same ta ba. Amma mu cikin iyawar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kaɗan yi baya nan. Godiyar da za mu yi mata shine aikata abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake so a cikin wannan tafiya mai albarka. Tun daga gida da muka fara har zuwa inda za mu je, ya zamo kowanne takunmu guda ɗaya Allah yana son sa. Sannan duk abin da muka sani annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah baya so mu bar shi, mu nisance shi a cikin wannan tafiya, shine za mu yi hajji mabruri wanda insha Allah ta'ala zai zama karɓaɓɓe a gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Da haka akwai buƙatar mu fara tunatar da junanmu tun daga nan, tun kafin mu sauka, mu fara tunatar da junanmu abin da muka tunkara na ibada. Babban aiki ne a gabanmu, fursa ce ta rayuwa wadda Allah ya ba mu. Ba mu sani ba ko Allah zai maimaita mana, ba mu sani ba ko a cikinmu ba taɓa yi ba. Wannan shine na farko. Da haka ka yi iyaka ƙoƙarinka, kamar daga wannan aikin hajjin ba za ka sake wani ba, don ba ka da tabbacin cewa za ka sake wani, don mutuwa tana iya zuwa wa mutum a koda yaushe. Da haka ka yi ƙoƙari ka kyautata shi. Idan baka samu wata dama ba sai wannan dama, to ka sauke abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka, abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya wajabta maka. Aikin haji ibada ne ‘yan uwa, ibada ce, ba al'ada ba ce, ba wani abu ba ne na burgewa, ba wani abu ba ne na neman suna, ba wani abu ba ne na zan yi dan a ce mun Alhaji ko abu na nuna isa. A'a, bauta ce da ake neman lada da ita a gurin Ubangiji Subhanahu wataala. Alaramma, alhajju ashhurun ma'lumat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Ba za mu je Madina ba sai wajen ƙarfe 7 ko ƙarfe 8. Lokacin sallar azahar ya riga ya wuce, lokacin sallar la'asar ya riga ya wuce. Ita kuma sallah, Ubangiji Subhanahu wataala ce yana cewa inna salata kanat alal mu'minina
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Lallai sallah ta kasance a mu'minai wani abu ne wanda aka rubuta shi wanda yake da lokaci. Da haka wannan muna cikin larura, kowa zai yi sallah a gurin da yake a zaune gwargwadon abin da ya samu. Kowa zai yi sallah a bisa yanayin da ya samu kansa. Ba za mu bari lokacin sallah ya wuce mu ba, saboda idan mun je mun sauka Madina, abin da ya rage mana shine sallar magariba da kuma sallar isha'i. Da haka abin da malaman fiqh suke cewa, duk yanayin da ka samu kanka, ko menene a cikinka, ka tabbatar da cewa lokacin sallah zai to ka yi sallah a yanayin da ka same ka, a yanayin da ka samu kanka a ciki. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji Subhanahu wata'ala baya dora wa mutum sai abu da zai iya. Da haka takalif da Ubangiji ya dora mana duka, ya dora mana da daidai gwargwadon abin da za mu iya. Wanda zai iya yin sallah a tsaye, ya yi ta a tsaye. Wanda zai yi a jingine, ya yi a jingine. Wanda zai yi a zaune, ya yi a zaune. Wanda zai iya yin ta yana kallon alƙibla, ya yi ta yana kallon alƙibla. Wanda ma ba zai iya yin ta ba, a yanayin da ka samu kanka, to kada ka bari sallah ta wuce ka. Kaga kowa ko da alwala ko babu alwala, a yi taimama da abin da aka samu kawai a shafa a gaban ka samu kawai ka yi, ka shafa kawai, ka goga a fuskar kawai, ka yi sallah daidai gwargwadon abin da Ubangiji Subhanahu wataala ya hore maka. Allah ya samu dace. Na ibada da muke tunkara, Duk ibada, kamar yadda na gabatar, aikin haji ibada ce. Idan aka ce kuma ibada, ismun jami'un, wani suna ne gamamme, lima yuhibbuhu Allah wa yardahu, na abin da Allah yake so da kuma Allah ya yarda da shi. Da haka muna yin ibada ne don neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ibada ba za mu samu ladanta ba sai da sharadai guda biyu. Sharadi na farko, wanda duk abin da kai zaka samu lada, shine yi dan Allah. Yi dan Allah ya zamo tun daga niyyarka da fitowarka da tunkarar wannan ibada, duk abin da zaka yi ka sa a ƙudurinka ba na neman yardar kowa sai yardar wa? Allah. Wa ma umiru
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Illa liya'budu Allah, sai dan su bautata wa Allah, mukhlisina lahu din, suna masu yi masa ikhlasin addini, hunafa'a, suna kan hanafiya. Hanafiya shine addinin da babu shirka a ciki. Da haka dukkan aiki na ibada, sharadi na farko shine niyya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat. Dukkan ayyuka, dukkan ayyuka, dukkan ayyuka ba a samun sakamako akan sai da niyya. Da haka wanda ya niyya aikin hajjin sa dan a ce masa Alhaji, an ce masa Alhaji, shikenan. Wanda ya taho aikin haji dan ya sa haƙorin Maka, ya sa haƙorin Maka, shikenan, aikin hajjin sa ya ƙare. Wanda ya taho aikin haji da niyyar ya samu, ya ƙara samun matsayi a cikin al'umma, to ya ƙara samun matsayi a cikin al'umma, wannan matsayin ya ƙara samun matsayi. Har yanzu kana da dama ka kyautata niyyarka. Har yanzu kana da dama ka gyara niyyarka, ka goge ta daga dukkan wani abu da zai shigo na riya. Duk wani abu da zai shigo cikin niyyarka na neman suna, to ka kauce masa. Har zuwa yanzu baka makara ba, kana iya jaddada niyya. Aikin haji na na yi ne dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa ya yi aikin haji akan har ma sahabbai suka wasafa wato abun hawan da ya hau da sirdin da ya hau ba da wani abu mai tsada ba. Sannan ya ce Allahumma hajjatan la riya'an wala sum'a, ya Allah ka karɓa min aikin haji ne babu neman suna babu riya. Na kana da dama da zaka gyara niyyarka, duk abin da zaka yi zamo don Allah. Kowanne aiki na ibada da mutum zai yi ya zamo don Allah zai yi, kuma ya fuskanci Allah ne kawai da shi. Da haka mu gyara niyya, wannan shine sharadi na in ka bar ikhlasin nan, to wallahi ka bar aikinka. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa a cikin hadisul qudsi a harshen annabinsa, ana aghna shuraka an shirki, ni ne na fi wadatar duk wani mai abokin tarayya. Ubangiji subhanahu wataala baya son kishiya. Yace man amila amilan, wanda ya aikata wani aiki, asharaka fihi ma'i ghairi, ya hada ni da wani, wato kana yi dan Allah kuma kana yi dan wani. Yace taraktuhu wa shirkahu, na bashi da wanda ya shirka da ni, na bashi da wanda ya shirka da ni. Da haka in ka hada ina son aikin haji na dan Allah dan kaza, Allah baya so, Allah sai ya ban maka. A nan gurin zaka ba aikin hajjin ka, in an yaba ma a nan ya ƙare, in ba a yaba ma ba ka yi asarar duniya, ka yi asarar lahira. Allah ya samu dace. Sharadi na biyu shine ya zamo sawaba. Aikin ibada ba zai zamo sawaba ba sai idan an yi shi bisa goyon ladan a gurin Allah. Mun zo ne don neman sakamakon Ubangiji shi kaɗai. Haka ne, muna neman lada ne a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai kwal, ba ma neman lada a gurin kowa. To in ko muna neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, to ba za mu samu wannan ladan ba har sai mun yi yadda aka ce bi. Ko mu ‘yan adam, kana da fili, wani ya je ya share kawai sai ya gina ma gida, da yamma sai ya fara gini, da yamma sai ya zo ya sallama da kai, ya ce Alhaji filinka na guri kaza an kai bulo, an kai siminti, an fara gini, za ka biya shi? Ba za ka biya shi ba. Da haka duk abun da za ka yi, ka tabbatar da cewa kai Alhaji, ka tabbatar da cewa wannan abun Allah ne ya ce a yi, wannan abun manzon Allah ne ya ce a yi, wannan abun koyarwa ce ta addinin musulunci. Wannan shi ne sharadi na biyu. Idan aka cika waɗannan sharaɗan, Insha Allah ta'ala Alhaji zai yi aikinsa haji mabruri, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Idan kuma Allah wanda insha Allah ta'ala za a yi su na ziyara da kuma sauran ayyuka da za a yi a Madina, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu da lafiya. Kuma akwai sauran malamai da yawa, ina ganin fuskokin wasu, in akwai wanda zai ƙara wani bayani insha Allah ta'ala, wato ƙofar tunatarwa tana buɗe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga wasu 'yan uwa su masu shigo suna tunatarwa.